فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salamu.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 6 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 23 ga watan 2 shekara ta 2026. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi musu albarka, ka yi dukiyarsu albarka.
Amin.
Wani bawan Allah bai ambaci sunan shi ba, to amma Allah ya san shi. Ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 250,000. Ya Allah, wannan bawa naka ka san shi, Allah ka ɗauke shi ka jefa aljanna firdausi. Akwai Bintu Mustafa Umara. Bintu Mustafa Umara ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 151,975. Ya Allah, wannan baiwa taka Allah ka mata albarka. Allah ka tsare ta, ka tsare mutuncinta. Idan tana da miji, Allah ka tsare shi, ka masa albarka. Idan tana da 'ya'ya, Allah ka tsare su, ka masu albarka. In ba ta da su duka, Allah ka bata masu albarka. Ya Allah ka tsare ta da mugun ji da mugun gani da bakar kishiya. Akwai Cindo Usman da Umar Tanku da Kabir Yakasai. Su uku sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000, jumla naira 300,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka, Cindo Usman, Umar Tanko, Kabir Yakasai, Allah ka lulluɓe su da rahamar ka, kai wa dukiyarsu albarka. Allah ka ƙara buɗe musu ƙofofin arzikinka. Allah kar ka bari asara ta shiga cikin dukiyarsu. Kai wa iyayensu albarka, mu da su Allah ka sa muna cikin masu maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljannar firdausi na tashin alkiyama. Akwai Farida Ahmad da Shata Oil and Gas Limited da Ubaidullah Lawal da Musa Muhammad. Wannan rukuni sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, jumla naira 200,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsu albarka. Malama Farida, Allah ya miki albarka, ya wa zuriyarki albarka. In kina da yaya, Allah ya musu albarka. In kina da miji, Allah ya mishi albarka. In baki da su duka, Allah ya baki masu albarka. Wannan kamfani Allah ka yi masa albarka, Allah ka ƙara masa hanyoyin jari, Allah ka ƙara sa product ɗinsa karɓuwa a cikin al'umma. Da mu da su Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a firdausa tashi alƙiyama. Wasu bayin Allah su 15 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, jumla naira 150,000. Allah ka kwashe su gaba ɗaya ka dura aljanna firdausa ran tashi alƙiyama. Bayan Allah masu ba da gudunmuwa daga naira 100 zuwa naira 5,000 sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 151,200. Ya Allah, duka ka san su, Allah ka tsare su daga talauci, Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka, Allah ka sa aljanna firdausu ta zama koma gare su ran tashin alƙiyama. Mutanen masallaci sun aiko naira 60,650. Allah ka saka musu da alkhairi, ka yi dukiyar su albarka. Allah ka tsare su da talauci, ka tsare su da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Umar Abubakar ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 2,000, yana barar addu'a. Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Idan wani abu yake tsoro ko yake hasashen zai same shi, Allah ka tsare shi ka kare shi. Hajiya Maryam, jagaban matan Zazzau. Hajiya Maryam, wannan baiwar Allah duk shekara sai ta aiko marayu gudunmuwa.
Jagaba ta matan Zazzau. Wannan karan ma ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi da wasu kayayyaki. Kuɗin da ta aiko tsaba naira 200,000. Jumlar abin da aka tara wa marayu a yau naira 1,465,825. A takbir. Ya Allah, da mu da su da ku da kowa da kowa, Allah ka sa wannan ya zama sanadiyyar tsiran mu akan siradi a ranar tashin alkiyama. Sanda ake tangadi ana fadawa, Allah ka sa muna cikin masu wucewa kamar walƙiya. Akwai Hajiya Sadiya ƙarƙashin mangoro, ƙarƙashin bishiyar mangoro. Hajiya Sadiya
Mai abinci kenan.
Mai abinci ƙarƙashin bishiyar mangoro na fahimci shahararren wuri ne a Abuja. Duk wani wanda yunwa ta yi wa atishawar tsiya can yake zuwa yi maganinta. Ta aiko marayu da gudunmuwar atamfofi turmi 150. Shaddodi yadi goma goma guda 40. Yadi 400 kenan. Hajiya Maryam Aliyu Abdullahi, jagaban matan Zazzau, wacce nace ta aiko da gudunmuwar kuɗi naira 200,000. To tare da wannan naira 200,000 akwai gero buhu 2, akwai wake buhu 1, akwai siga buhu 1, akwai shinkafa buhu 1. Ta ce duk wannan haɗa wa marayu. Ya Allah, waɗannan mata Allah ka musu albarka. Ya Allah, ka tsare su, ka tsare musu mutuncinsu. Allah ka ƙara buɗa musu ƙofofin arzikinsa. Ƙarƙashin mangoro, Allah ya sa ƙarƙashin mangoro ya ci gaba da faɗaɗa. Kada Allah ya bari asara ta shiga cikin sana'ar ki. Kenan a yau an samu waɗannan kuɗaɗe da waɗannan kayayyaki da na ambata. Gaba ɗayan mu Allah ya sa aljannar Firdausi ta zama kuma mu ranar tashin alƙiyama. Akawun na marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki shine Jaiz Bank. Name, JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Daga baki da suka kawo mana ziyara a wannan majalisi yau, akwai Honorable Kawu Adamu Gombe, kuma former permanent secretary daga gwamnatin jihar Gombe. Honorable Kawu, dan miƙe kaɗan Gombawa, mutanen Abuja suka Gombawa. A takbir. Za ku gan shi da kuma ɗan agaji ne wanda bai gaji ba. Sannan yana cikin shugabannin ƙungiya mataki na jiha. Boko kuma wanda ya kai permanent secretary sai a rufe littafi a Annabi Muhammadu Salati. Akwai Alhaji Adamu Fiyo Fari Jakada, kullum muna tare da shi a wannan wuri. A takbir. Yana cikin waɗanda suka fara buɗe mana taimakon gudun marayu a wannan shekara. Allah ya ƙara albarka. Shi ma daga Gombe. Ana rama, ina muka kwana, ina za mu tashi?
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Mun ji wannan, ana rama.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم.
Allah madaukin sarki ya ce min al-a'rabi, akwai daga cikin Larabawan ƙauye, idan aka zo aka ce su ba da gudunmuwa a taimaki addini, to za su yi ƙudurokin wake ne su ba da, amma ta ciki tana ciki. Wai tsohuwa ta haɗa kitse ta ce ba rabo ba. Allah ya ce akwai daga cikin Larabawan ƙauye man yattakizu, wanda yake ɗaukar ma yunfiqu, abin da ya bayar na ciyarwa na taimakon addini, magraman, kaman tara aka mashi. Ka san duk wanda ya ba da tare biya tara, ba haka yaso ba. Tara ce kana badawa kana cize yatsa. To haka yana ba da gudunmuwar amma yana cize yatsa, yana ganin asara yi.
Sanadiyar haka wai tarabbasu bikum ad-dawa'ir. Kullun jira yake ji yaushe musiba za ta fada wa annabi da sahabbansa, saboda ya huta da a zuwa ce sai ya ba da gudunmuwa. Allah ya ce alaihim da'iratu saw. Irin wayannan to mummunan da'ira kansu za ta koma, inji Allah madaukin sarki. Sai ya ce Allah ya ce wallahu Sami'un, Allah mai ji ne, sannan alimun, masani ne.
Sami'un alim.
Kenan idan zaka ba da gudunmuwa addini, Allah yana so ka ba da kuma kana mai cike da farin ciki. Ɗaya daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce manzo Allah, ya Rasulullah, ma akhasta min amwalina ahabbu ilaina mimma tarakt. Ya manzo Allah, in mun zo za a taimaki addini, abin da ka karɓa daga dukiyar mu kai aikin addini da ita, mun fi murna da wannan fiye da abin da ka bar mana mu riƙe a hannun mu je mu ce fa da iyalan mu. Sun fi murna da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa. Kenan idan ka zo aikin addini ana so ka yi shi da murna da farin ciki, domin daga ƙarshe wane ne mai cin ribar? Kai ne mai cin ribar ranar tashin alƙiyama. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya sake cewa mai alarama.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول.
Yayi nagari.
ألا إنها قربة لهم.
Yayi baka ne.
سيدخلهم الله في رحمته.
Yayi baka ne.
إن الله غفور رحيم.
Wasu shi ma alkadawi alkashidawi ne.
Alhamdulillah.
Wato Qur'ani yana da daɗi sosai. Qur'ani sarkin adalci. Qur'ani bai yi wa mutane kuɗin goro. Ba yi wa mutane kuɗin goro. Karka kuskura da ko da wasa ka ce ai duk 'yan siyasa barayi ne. Wallahi ƙarya kake. A cikin su akwai masu imani da kai sun fi ka imani. Karka yadda ka ce ai duk malamai makwaraita ne, ƙarya kake yi. Akwai kamammu da sun fi ka kamewa. Karka yadda ka ce duk 'yan kasuwa marowata ne, ba gaskiya ba ne. Ko duk sanatoci mutanen banza ne, ba gaskiya ba ne. Ko duk 'yan majalisar nan kaza, a kai dai ka tsaya inda ka tsaya. A kowane cycle na jama'a akwai mutanen kirki, akwai me? Akwai mutanen banza. Kai hatta cikin aljanu ma suka ce wa anna minna salihuna.
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Aljanu ma suka ce a cikin mu akwai salihai, ha? Kuma a cikin mu akwai duna zalika, waɗanda ba salihai ba. Kowace al'umma haka take. Karka yadda wata kabila kai mata kuɗin goro. Ka ce a da kaga fulatani dan ta'adda ne, ƙarya kake. Akwai fulatanin da mai ba dan ta'adda ba. Ko ka ce duk inda kaga Bahaushe gaba yake da Fulani, ƙarya kake, ba gaskiya ba ne. Duk inda kaga kaza kaza ne, ba gaskiya ba ne. Ba a yi wa al'umma kuɗin goro gaba ɗayan su. A'a, sai dai ka ce daga cikin al'umma kaza akwai masu hali iri kaza. An gane wannan? Daga cikin al'umma kaza akwai masu hali iri kaza. Hatta ka ce duk sufaye yan bid'a ne, ƙarya kake yi. Ba duka sufaye ba ne yan bid'a. Akwai sufaye kuma Ahlus sunna. Shehu Dan Fodiyo sufi ne ko ba sufi ba ne? Sufi ne. Amma Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba ne? Ahlus sunna ne. Abdul Qadir Jailani sufi ne ko ba sufi ba ne? Sufi ne. Amma Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba ne? Ahlus sunna ne. Akwai wani sufi da aka ce masa ga wani babban wali ya zo. Babban wali ya zo. Ya ce mu je mu gaida shi.
Masa wata karaga a harabar masallaci yana zaune. Can da ya kaki sai ya tofar ta gefen alƙibla. Sai wannan sufi ya ce abokinsa, tashi mu tafi. Ya ce saboda me? Ya ce wallahi ba waliyi ba ne. Ya ce saboda me? Ya ce wanda bai san sunnar annabi wajen tofar da kaki ba, babu yadda za a yi zama wali.
Allahu akbar.
Kenan wannan sufin Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba ne? Ahlus sunna ne. Amma akwai yan bid'a, akwai wanda sun wuce yan bid'a ma, gingima gingima mushrikai, ɗima ɗima, su kuma suna nan. Wanda zai fito yana subhani subhani ma azama sha'ani, shi yafi ƙarfin ya ce subhanallahi saboda shi ma Allah ne, sai dai ce subhani subhani. Amma al'umma ba a yi mata kuɗin goro ka ce gaba ɗaya wannan al'ummar kaza ne. Ko ga yanzu mutanen ƙauye, Allah ya ce daga cikinsu sai ya faɗi wasu masu munanan hali ko? To sai yake cewa wa
Min al-a'rab man yu'minu billahi.
Wa min al-a'rabi, daga cikin ƴan ƙauyen nan kuma har yanzu, man yu'minu billahi, akwai wanda yake da tsantsan imani da Allah, ya ji Allah.
Wal yawmil akhir.
Wal yawmil akhir, sannan kuma yake da imani da ranar tashin alkiyama. Wa yattakizu ma yunfiqu qurbatin inda Allah, duk kuma dukiyar da zai ɗauka ya ciyar domin taimakon addini, ya ɗauke ta a matsayin wata hanya ta neman kusanci da Allah. Wa salawatin rasul, ya ɗauke ta wata hanya da zai samu addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yadda idan kuka kawo sadaka kuka ji muna muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka, Allah ya kaza. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Idan bayin Allah suka kawo sadaka yake yi musu addu'a. Saboda haka akwai mutanen ƙauyen da sun ɗauki sadakar da suke bayar wannan har yanzu cikin fa'idata wata hanya ce da za su samu kusanci da addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce ala inna haqqatul lahu. Ku saurara, wannan sadakar da suka bayar, wallahi in ji Allah, sai ta zama kusanci a gare su zuwa ga Allah da addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Allah ya ce sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, da sannu Allah zai shigar da su cikin me?
Rahamarsa.
Cikin rahamarsa. Sai Allah ya ce
Allahu sami'un alim.
A?
Wallahu ghafurur rahim.
A?
Inna Allaha ghafurur rahim.
Inna Allaha ghafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne, mai jin kai.
Na'am.
Allah ka gafarta mana sannan ka ji kanmu. Shi yasa kuka ga hatta Yahudu da Nasara Allah bai musu kuɗin goro ba. Yahudu da Nasara, karka ce duka yin iska ne. Allah ya ce laisu sawa'a.
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Allah ya ce ba fa duka ɗaya ba ne su Ahlul kitabi. Min Ahlul kitabi, a cikin Ahlul kitabi wayannan Yahudu da Nasara, ummatu, akwai wata al'umma qa'imatu wacce take tsaye ana al-laili, a lokatai na dare, yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, a sa'o'i na dare, wa hum yasjudun, suna yi wa Allah sujada. Kun san dai duk duniya babu wanda Allah ya ce yafi kowa son kuɗi da rayuwa kamar Bayahude. Ya ce yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
Wato Bayahude ɗaya daga cikinsu yana son ina ma a rayar da shi a duniya shekara 1000 saboda tsabar san rayuwa da san duniya. Allah ya ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi ayyu ammar, da za a rayar da shi shekara 1000 ma wannan ba zai kuɓutar da shi daga shiga wutar jahannama ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To amma duk da wannan ɗabi'a ta su, sai da Allah ya zo ya ga mana a ba fa dukkan su ne ƴan son duniya haka ba. Sai ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يوده إليك.
Yawa da rama da warshi warshi.
ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما.
Why?
ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Allah ya ce wa min ahlil kitabi, akwai daga cikin ahlil kitabi, man in ta'amanu bi qindarin, wanda da zaka bashi amanar fan taba sama, fan taɓa kuɗin da ba san iyakansu ba, yu'addihi ilayka, ran da ka zo zaka karɓi kayanka ba gara ba zago, ba zaka samu ya ci amanar kwandala ba. Hasan duniyar su. Amma Allah ya ce amma wa minhum, akwai daga cikin su, man in ta'amaru bi dinarin, wanda ba ma dukiya mai yawa ba, dinari kwandala ne idan ka bashi amana, la yu'addihi ilayka, ba zai dawo maka da shi ba illa ma dumta alaihi qa'ima, sai kai tsayuwa irin ta mai daka kamin ka karɓo kwandala ka ta dinari guda ɗaya. Kenan duka sun zama halin su ɗaya? Ba halin su ɗaya ba ne. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce man qala halakan nasu fa huwa ahlaku. Duk wanda ya ce kai ai mutane duk sun halaka, to shi yafi su halaka, shine number 1 a cikin halalaka ko in ji Annabi. Al'ummar Annabi ba ta halaka gaba ɗaya. Ba wani jinsi na al'ummar Annabi da zai halaka gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Babban magana.
رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Karanta mana aya ta gaba.
ما وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Yayi. Kusan me yasa nace Allah rama ya karanta mana aya ta gaba? Saboda wani sako da nake so ku fahimta daga ayar baya da ya karanta.
Na'am.
Allah madaukin sarki ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Wato a wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yan aljanna guda uku ne. Yan aljanna rukuni uku ne, su ne yan aljanna, kuma su ne mutanen kirki.
Na'am.
Banda su, to duk wanda ya fito baya cikin su to munafiki ne, ko da yana musulunci munafiki ne. Amma nagartattu a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gurbu guda uku ne.
Na'am.
Bari mu saurara mu ji muna ciki ko ba ma ciki.
Na'am.
Matsala ce mai hatsarin gaske a addinin musulunci. Duk Ahlus sunna an baka fahimci wannan ba, to baka fahimci manhaji na Ahlus sunna ba gaba ɗaya.
Na'am.
Yan aljanna na farko a al'ummar Annabi Muhammad tun daga zamanin sahabbai har a hura ƙahon kiyama ta tsaya, su ne as-sabiquna al-awwaluna.
Na'am.
Waɗanda su ne na ɗaya, su ne farko, su suka riga kowa karɓar addinin musulunci a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Kamin kowa ya musulunta a wannan al'umma, su suka fara musulunta.
Na'am.
Su wane ne waɗannan da su suka riga kowa tun fara safiyar musulunci suka karɓi addinin musulunci? Sai Allah ya ce kashi biyu ne su, minal muhajirina, akwai muhajirun, su ne wanda suka hijira daga Makka zuwa ina?
Madina.
Zuwa Madina, suka bar ƴan uwansu, suka bar dukiyarsu, suka bar dangi, suka bar gidajensu, suka bar gonakinsu, suka bar kasuwancinsu, suka bar shaguna, suka bar dabbobi, suka bar komi, suka yi hijira, suka biyo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal ansar, da kuma ansar, su kuma su ne waɗanda da muhajirin suka zo, kan muhajirin su zo, su sun musulunta, sai zama sun karɓi muhajirun a matsayin masu imani. To wannan ansar da wayannan muhajirun su ne as-sabiquna al-awwaluna, su ne ƴan aljanna na farko a cikin wannan al'umma. Idan an je neman wato al-muqarrabun, wanda suka fi kowa kusa da fadar Allah, waɗannan ne. Shi yasa aka ce sullatun minal awwalina wa qalilun minal akhirin.
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Jama'a ce mai yawa a musulman farko, sahabbai kenan. Amma akwai kaɗan a cikin na ƙarshen, a cikin mudin ma ana samun waɗanda za su shiga cikin wannan group. An gane group na farko?
Na'am.
Kenan group na farko al-muhajirun. Group na biyu su ne suwa? Ansar. Idan ka haɗa su su biyu, su ake cewa as-sabiquna al-awwaluna. Da Allah yana so a taron mu nan, waye ke cikin muhajirun?
Babu.
Babu.
Koka.
Wa ke cikin ansar?
Babu.
A duniyar nan yanzu akwai wanda ke cikin muhajirun?
A'a.
Akwai wanda ke cikin ansar?
Babu.
To babban kaso mai gwabi ya riga ya kubuce mana. To bari mu ji kashi na uku. Wallazina taba'uhum bi ihsani, waɗanda suka biyo bayan muhajirun da ansar da kyautatawa. Kun ji inda muke zamani mu samu kanmu, mu zama muna cikin wanda suka biyo bayan muhajirun da ansar, amma mun bi bayan su da kyautatawa. Sai Allah ya ce to da muhajirun din da ansar din da allazina tabauhum bi ihsanin, to waɗannan radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Wa radu anhu, su ma sun yarda da wa? Sun yarda da Allah, sun yarda sakamakon da Allah zai ba su. Wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Duk Qur'ani daga Bakara ba nasi har nasi, duk inda aka zo magana aljanna sai da ce tajri min tahta al-anhar. Amma da aka zo kan sahabbai nan ne aka cire min ɗin don a gaya maka za su yi bundu-bundun yadda suka ga dama, sai aka ce tajri tahta al-anhar. Allah ce khalidina Fiha abada, kuma za su dawo a ciki.
fiha abada.
Sai Allah ya ce zalikal Fawzul azim.
fawzul azim.
Wannan shine rabo mafi girma. Ku lura, su muhajirun da ansar ba sa musu sharadi ba. Ko an sa sharadi?
A.
Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, an gama. Amma mu allazina tabauhum, mu da muka biyo baya, an sa mana sharadi ko ba sha mana sharadi ba?
An sa mana.
Menene sharadin? Bi ihsan.
Ittiba'un bil ihsan.
Su saboda matsayin su wajen Allah, sharadin bi ihsan ma ba a sa musu ba, a sa musu. Shi yasa an kace wayanda suka yaƙin Badar, sahabban da suka yaƙin Badar ƴan aljanna ne, an gama. Ƴan menene? Ƴan aljanna. Me yasa suka zama ƴan aljanna? Saboda me? Saboda sun shiga cikin as-sabiqunal awwalun. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ce wa ma yudrika la'alla Allah tala ala ahli Badr wa qala amalu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Me ya sanar da kai watakila Allah ya kalli mutanen Badar ya ce daga yanzu duk abu da ga dama ku aikata na gafarta muku, zama yan aljanna. Ana kammala ayar, abin da aka biyo baya da shi wanda bai cikin wannan rukuni guda uku, sai aka ce wa min man hawlakum min al-arabi munafiquna, sai aka zo sai aka biyo baya da ayar munafikai, wanda yake jiyar da kai duk wanda bai cikin wancan rukunin ko ya kira kansa musulmi na zai fada cikin munafikai zai fada.
Na'am.
To wayannan su ne Allah ya zo sake yi mana bayani akan su a cikin suratul Hashr.
Na'am.
A suratul Hashr.
Hashar. Na'am.
Aka faɗa mana group na Muhajirun da group na Ansar da waɗanda suka biyo bayan su, aka ce da kyautatawa, kuma menene kyautatawar?
Ansar.
Sai Qur'ani ce lil fuqara'i.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Allah ce lil fuqara alladhina ukhriju min diyarihim. Idan an zo ba da fai'u, a ba da shi ga wayannan talakawa da aka fidda su daga cikin gidajen su. Talakawa muhajirai, lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Waɗannan talakawa da suka hijira, waɗanda aka fidda su aka koro su da gidajen su. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Suna neman falalar Allah da yadda sai ji Allah madaukakin sarki. Wa yansuruna Allah wa rasulahu, suna taimakon Allah, suna taimakon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce ulaika humus sadiqun, waɗannan su ne masu gaskiya a cikin imaninsu. Mun ji kashe yan aljanna na farko? Mun shigo nan? Ba mu shigo nan ba, babu ci. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Bindin raƙumi ya yi nesa da ƙasa. To su waye gurin ɗayan aljanna na biyu?
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah madaukin sarki ya ce wallazina tabawwa'u dara, ai allazina stawdaru Madina.
Na'am, na'am.
Waɗanda kamin masu hijira su hijira, su kuma da masu ne mazaunan Madina.
Na'am.
Su ne allazina stawdaru Madina.
Na'am.
Su ne allazina tabawwa'u dara.
Na'am.
Wal iman, sannan kamin masu hijira su hijira sun yi imani, sun musulunta, su ne masu karɓar baƙi masu zuwa daga hijira.
Na'am.
Shi ne wal iman, su ake cewa ansar. Allah ya ce yuhibbuna man hajara ilaihim, suna san duk wani muhajiri da ya hijira zuwa gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu.
hajatan
Duk abin da suka ɗauka suka baiwa muhajirun, ba su jin damuwa ko kaikai a cikin ransu. Shi yasa lokacin da aka zo Annabi ya hada su yanwantaka, Abdurrahman bin Auf ya ce an hada ni da wani mutum mai suna Sa'ad ibn Rabi. Annabi ya ce to ga bako daga Makka, Sa'ad ibn Rabi, kai a matsayin ka na dan Madina, wannan bakon na baka shi, bakon ka ne, tashi ka tafi da shi. Sa'ad ibn Rabi ya zo da gudu ya rungume Abdurrahman bin Auf, bai taba ganin shi ba sai ranar. Ya ce dan uwana na musulunci, zo mu tafi gidana. Ana zuwa gidan ya ce to saurara, tunda Annabi ya hada mu yan uwa, yanzu mun riga mun zama ɗaya. Kaga dai gidana gashi babba, masha Allah. To yanzu za mu ɗauko magirbi a raba shi biyu, ka zaɓi gefen da kake so. In ta gefen dama kake so ka zauna, iyalai na da ke wurin su hijira su dawo nan. In ta nan kake so, iyalai na da ke wurin su hijira su koma nan. Ya ce sannan a nan Madina ban san wanda yake da gona mai dibinai kamar tawa ba, za mu je ita ma zan raba biyu, zan baka rabi. Sannan ni ɗan kasuwa ne, ina da jari, jari na ya kai dirhami kaza, zan raba biyu in baka rabi, kai ma ka je ka nema daga falar Allah. Ya ce sannan ka zo a daidai mata na biyu, ba abin da ke da wahala aure a Madina, abu mai wahala a Madina kamar aure. To already ina da guda biyu, za su yi kwalliya su fito, ka zaɓi wacce kake so. Duk wacce kake so zan sake ta, Annabi ya ɗaura maka aure tare da ita. Duk wacce ka bari ni ta mun. Kai kaji.
Nan
Ko taɓa jin irin wannan soyayya?
Gaskiya kamo su zai yi wahala a rado.
Yaushe za mu ce za ka iya kamo wayannan? To bari tambaye ku. Bari tambaye ku. Ga ofa ko? Sa'ad bin Rabi ya ba da. Buɗe bakin Abdurrahman bin Auf sai ce barakallahu laka fi ahlika wa malik. Da iyalanka da dukiyarka duka ina addu'a Allah ya musu albarka. Amma ko kwandala ban so a wajenka. Abinda nake so gwada mun hanyar kasuwa, in ka gwada mun hanyar da ake bi a je kasuwa ni ka sallame ni. Da Allah wa fi imani cikin su?
Ai. Na farkon ya fi
Yanzu ga ana rawa ce kai shi ba yanzu na farkon la.
Abdurrahman ibn Auf.
Ka gane ƙarfin imanin sahabbai, to ya zaka iya karya wannan al'umma? Mu ne za a yi haɗa kai da ƙarin kan uwa ɗaya uba ɗaya zai samu kuɗi a durƙusar da kai, ba abin da ya dame shi. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wai kai za ka ce masa ga gida ga amarya ga ai in ya ɗan yi ƙoƙari shi ne ɗan ja ya ce haba a yi haka a yi haka. In ka ji Bahaushe na cewa a yi haka zai karɓa shi ya ƙara gaba. Mun ji group ɗin yan aljanna na biyu, muna cikin wannan. To mu je ga group na uku.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Da aka ce wallazina tabauhum bi ihsanin a waccan ayar, to bari ku gane menene sharadi. Sai Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan waɗanda su wuce.
Na'am.
Mun shigo ko mun shigo ba? Mun shigo, an zo layin mai.
Na'am.
To amma da sharadi. Eh? Yaquluna, zaka ji suna cewa rabbana ghfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wal ikwani da ka gafarta wa iya ƴan uwanmu alladhina sabaquna bil iman, waɗanda suka riga mu da imani. Su wane ne wanda suka riga kowa da imani? Su ne sahabbai. To wanda kaje yana cewa Allah ka gafarta wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka lulluɓe laifin su, Allah ka lulluɓe su da rahama, Allah ka yarda da su, Allah ka ba su aljanna, yana yi wa sahabbai addu'a, to ya shigo. Wanda ka ja ce Allah zai ne wa Umar, ai mugu ne dama bai da kirki, Abubakar din ne shi ya kawo matsala, wane ne wane ne ya ƙwace gonar wace ce a menene, ai to ai wata yana zagin sahabbai bai musu addu'a, ya shigo?
A mafhumul mukhalafa.
Manhajin Ahlus sunna da muke so gane ke. Wa'annan su kadai ne mutanen kirki. Al-muhajirun Al-ansar allazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu.
wal ansar.
Ya Allah karkasa mana kiyayya komai kankanta ta masu imani. In ji ina jin haushin sahabban annabi komai kankanta ta Allah ka sa karkasa a cikin zuciyata. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Ubangiji kai ne mai rahama mai jin kai. To duk wanda baya cikin wayannan, to karanta aya ta gaba.
Ta sura 20.
Dan tun suratul Hashr, aya da ta biyo bayan wannan.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم.
Ya isa haka. Kun ga wacce aya tana karewa sai ta biyo baya da maganar suwa? Munafikai, ta ce wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli Madina. Wannan ma tana karewa sai ta zo da maganar wa? Munafikai. Alam tara allazina nafaqu yaquluna li ikwanihim allazina kafaru min ahli kitabi. A nuna maka duk wanda bai cikin wannan rukunin, ko ya ce maka shi musulmi ne, to munafikin musulmi ne.
Allahu akbar.
Munafikin Allah ka gafarta mana.
musulmi. Amin.
Dan Kala Kato.
Tambaya ta biyar. Yau ina son kwance muku wani zare ku gane munafurcin ƴan Kala Kato yadda suke wa nasi. Yadda in baka da ilimi ko kai waye sai sun sama shubha in kai jahili. Yanzu da za su sa maka shubha, sai mai ilimi ne zai iya warware ta.
Na'am.
Na karanta aya. Na ce Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Ya isa. Allah ya ce inna iddata shuhuri, lalle adadin watanni, inda Allah a wajen Allah 12 shahran guda 12 ne. Watanni guda nawa ne? 12. Fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Yanzu Qur'ani ya ce mana watanni guda nawa ne? 12 ne. A ina aka gansu? A cikin littafin Allah suke. Sai na ce to buɗe Qur'ani karanto mana inda aka ambaci wayannan watannin. Qur'ani daga barka har nasi watan Ramadan ya ambata. Watan Ramadan shi ya kira da sunan shi. Banda watan Ramadan babu watan da Qur'ani ya kira da sunan shi. Kuma Qur'ani ya ce suna nan a cikin littafin Allah. A ina muka gansu? A sunna ta Annabi Muhammad Duk da jidan Kala Kato ya ce ai a cikin sunnan ma guda nawa aka samu?
sallallahu alaihi wasallam.
Akwai guda huɗu da har yanzu a cikin sunnan ma ba a gansu a cikin hadisi ba. To Alqur'ani mai girma ya ambaci ɗaya, ka yarda da cewa sunna ta ƙara wasu dai kenan. Ko ba ta kawo su duka ba dai, ka yarda da cewa sunna ta me? Ta ƙara wasu. A iya ɗan takaitaccen karatun nakan ma ka gano wasu da ta ƙara. To ai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kenan idan aka ga abu a sunna ingantacciya, to Allah ya yarda da abun a littafin Allah yake.
Na'am.
Sai dan Kala Kato ya ce a'a, ai fi kitabillahi da aka ambata a nan ba ta da alaka ta kusa ko ta saba da Qur'ani, ba kan Qur'ani ake magana ba da aka ce fi kitabillahi. Ana nufin wannan duniyar da muke rayuwa a cikin ta. Yace me yasa? Yace ai Allah ya faɗa a cikin suratul Rum, wa qala allazina utul ilma wal imana.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث.
Ya isa, in kiyama ta tsaya kafirai sun rude, sai masu ilimi da imani sai su riƙa cewa laqad labistum, haƙiƙa kun zauna fi kitabillahi a duniya ila yawmil ba'th, har zuwa ranar tashin alkiyama. Suka ce to ga aya a nan gurin ta ambaci zaman da mutane suka yi a duniya, sai aka ce me? Fi kitabillahi. To saboda haka kitabillahi da aka ambata a can, da aka ce fi kitabillahi, ana nufin watanni guda 12 a nan zaman, wato guda 12 ne a nan zaman duniya da muka yi. Tun da dama ya nan duniya ne ake ganin watanni. Tun da gashi zaman da aka yi a duniya Qur'ani ya kira shi da kitabillahi. To in baka yi karatu ba sai ka ɗauka cewa ilimi aka kawo. Sai ce ai akwai abin da Larabawa suke cewa janas. Suke cewa me? Janas. Shine a samu bakin guda biyu duka bakin iri ɗaya ne, amma fasarar daban-daban ne. Wannan fasararsa daban, wannan fasararsa daban. Abin da zai baka dariya shine wannan kalma ta janas din da ya ce akwai janas, har ya zo a Qur'ani. A Qur'ani ma babu inda Qur'ani ya ce masa akwai janas. A cikin littattafai ne ya ga janas ɗin a rubuce a littattafan balaga. Amma tunda wannan za ta biya mashi buƙata, yanzu ya yarda da ita, har da ita yake kama hujja akwai janas. Dan Kala Kato da ne hankali yake. Me ya hada ka da maganan janas? Kai da hadisai ba baka yarda da su ba, balantana rubutun da wani malami da ya yarda da hadisi ya rubuta. To bari warware muku matsala guda biyu.
Janas da gaske ne akwai janas. Kamin na je ne muku bayanin menene janas, ku gane adama ya kwafsa. Shi abin da ya kira da janas ɗin ba shi ne janas a larabci ba. Bari mu fara da fassara aya da ya fassara. Dan Kala Kato ba zai taɓa ɗauko maka magana daga farkon ta zuwa ƙarshen ta ba. Sai dai ya dubi cikin nassin menene abin da ya daidai da buƙatar shi. Shi zai cafko ya baka yadda ba za ka iya gane kan maganar ba. Angulu idan ka datsa kafar ka datsa kan aka fige, in ka ce zabo ne za a yi da ko ba za a yi da ba, saboda me? Ka cire kan, ka cire kafafun, ka fige. To haka suke wa ayoyin Qur'ani. Ana ramma.
Akramakallah.
Kamin wannan ayar, bari mu ɗauko ayar da ya kafa hujja da ita akan janaza, wanda hakan ne ayar akan janaza take magana.
Na'am.
Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
Aha.
كذلك كانوا يؤفكون.
Na'am.
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث.
To full stop ala ramma. Yanzu magana za ta fito maka fili ka gane ta. Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranar da kiyama za ta tsaya, yuqsimul mujrimuna, mujrimai za su rantse cewa ma labithu, ba su zauna ba. Ba su zauna ina ba? Ba ku an samu ba.
A duniya.
Ba su zauna a duniya ba, amma an faɗi a duniyar?
A'a.
Oh, Qur'ani ya shafi a duniyar bai amfani ta ba.
Na'am.
Sai ya ce ma labisu Maimakon ce ma labisu fi duniya Gaira sa'a, sai ya shafe mai, sai ya shafe fi duniya din, domin fi duniya din za ta iya kawo hankalinka, zai iya kamo maka ita ko da ba a gaya maka ba.
غير ساعة. غير ساعة.
Sai ya shafe mai fi duniya din, sai ya ce ma labisu Gaira sa'a, sai ba ambaci fi duniya ba, aka shafe shi.
غير ساعة.
A wannan lokacin sai masu imani, masu ilimi suka ba su ansa. Wa qala allazina utul ilma wal imana, sai suka ce musu laqad labistum, haƙiƙa kun zauna a ina? Kenan kamar yadda aka shafe fi duniya a can, nan ma sai aka shafe mai fi duniya.
Na'am.
Sai aka ce laqad labistum fi kitabillahi, ay laqad labistum fi dunya fi kitabillahi ila yawmil ba's.
Ƙwarai.
Amma kamar yadda aka shafe fi duniya wacce magana ta baya, a nan ma Qur'ani sai shafe mai, sai shafe fi duniya. Yace laqad labistum, maimako ya ce fi duniya, sai shafe fi duniya, domin kwakwalwarka za ta iya kawo maka mai ake nufi.
Na'am.
Sai ya ce, amma ko shi ne ya zo fasaran da ya ce laqad labistum a
في كتاب الله.
Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu, duk da ba a rubuta fi duniya ma, shi ma ya faɗi fi duniya, ma labisu, ba su zauna a cikin duniya ba. A nan sai ya kawo abin da aka shafe ya faɗe shi da baki shi, duk da babu shi a rubuce, domin babin da zaka ka fassara ayar idan baka kawo shi ba. Ma labisu gaira sa'a kazalika kanu fukur. Amma da ya zo wajen wa qala allazina utul ilma wal imana laqad labistum, nan sai ya kawo musu fi duniya, hakika kun zauna a duniya, nan sai ya ƙi ya faɗa, sai ya ɗauko maganar da ba wannan da ba, sai ya jona fi kitabillahi, domin ya nuna maka cewa fi kitabillahi shine fi duniya. An gane burkusu su da ɗan Kala Kato yadda jumla take, kamar yadda can gurin aka ce wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu, sai ka kaddara fi duniya gaira sa'a. Nan ma wa qala allazina utul ilma wal imana laqad labistum fi dunya fi kitabillahi ila yawmil ba'th.
Na'am.
Kun gane karatu?
Alhamdulillah.
Amma sai waccan sai fito ta fili domin buƙatar sa ta biyu, wannan kuma sai me? Sai ya murkushe.
Ci gaba da sussukawa.
Wannan shi zai nuna maka munafurcin dan Kala Kato wajen mu'amala da nasi. Laqad labistum fi dunya fi kitabillah, kun zauna a duniya gwargwadon abin da Allah ya ambata fi kitabillahi a cikin littafin shi.
Lawhul Mahfuz.
A nan ne malamai suka ce wani littafi ne littafin?
A suka ce shine Lauhul Mahfuz. A cikin Lauhul Mahfuz Allah madaukin sarki ya kaddara kwanakin da za ku yi a duniya, kuma kun zauna a duniya gurgurdan abin da Allah ya ambata a cikin Lauhul Mahfuz din. Wannan shine fasarar ayar dan Kala Kato. Har yanzu muna bin ka bashi, sai ka samo mana inda aka ambaci watanni a Qur'ani. Wannan tarkon naka sai dai ya kama jahilai waɗanda ba su da malami da zai fassara musu. An gane karatu? An gane mai ɗan Kala Kato ya murkushe?
An gane.
Me ya fitar domin ya jona biya buƙatar shi? Idan kuma ka ce a ba za a ambaci fi duniya din ba, to ai ayyaka ta bayan ba za ta fassaru ba. Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu Ba za ta fassaru ba.
غير ساعة.
Dole sai ka kawo ka kaddar fi duniya, to can ma fi duniya, sannan ka ce fi kitabillah.
Na'am.
An gane karatu?
Na'am.
Na'am. Bari mu zo abin da ya makale da shi, shine janas. Yanzu ya yarda da tabai har ya yarda da akwai abin da ake cewa janas. Saboda ɗaliban ilimi. Shi yasa zai wannan ƙarin bayani. Wato abin da a larabci akwai abin da ake cewa al-muhassanatul lafziyya. Akwai abin da ake cewa me? Al-muhassanatul lafziyya a harshen larabci.
Na'am.
Wanda zai taimaka maka wajen ƙwarewa a wajen magana. To a nan ne suka ambaci abin da ake cewa janas. Shine an yakuna lafzu, an yakuna al-lafzu, a samu wato lafazi, wato an yattafiqa al-lafzani wa yaktalifa fil ma'ana. A samu lafazi guda biyu sun yi ittifaki amma a wajen ma'ana sun saba.
Na'am.
Kalmomi guda biyu sun yi ittifaki fil nuduki, a wajen furici, amma wa yaktalifa fil ma'ana, amma a wajen ma'ana sai su me? Sai su saba. Yanzu idan nace na kai wa tela na dinki a Zaria, ya dinka mun wando mai Zaria. Yanzu akwai Zaria guda nawa a cikin wannan jumlar? Guda biyu. In zaka rubuta su akwai bambanci?
Babu.
Daidai ko? To amma Zaria ta farko menene? Gari ne. Zaria ta biyu kuma menene? Shi kuma igiyar wando ce. Kun ga su biyu sun yi ittifaki a wajen lafazi, amma sun yi saɓani a wajen me? Sun yi saɓani a wajen ma'ana. Wannan shi ake cewa jinas. Sai malaman larabci suka ce huwa naw'an, ya kasu kashi biyu. Akwai juna wato janas tam, akwai janas naqis. Akwai cikakken janas, akwai tauyayyen janas. Wannan ne cikakken janas shine an yattafiqal lafzani fi umurin arba'a. Lafazan guda biyu su ittifaki a cikin abubuwa guda huɗu. A samu adadin huruf da nau'ul huruf da shaklul huruf da tartibul huruf, duka sun zo daidai. Yanzu idan ka rubuta Zaria da Zaria, adadin harufan ɗaya ne, nau'in su ɗaya ne, wasalin su ɗaya ne, yadda aka jera su ɗaya ne, to wannan ya zama jinas tam. Jinas naqis kuma an yaktarifa lafzani fi wahidin min hadhihi al-umur al-arba'a. A samu sun yi saɓani akan ɗaya daga cikin wayannan lamurra guda huɗu, to nan ya zama jinas naqis.
Na'am.
Yanzu misali can da aka ce wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
Ya isa. Taqumu sa'atu malami su gaira sa'a, ga sa'a ga sa'a, harufan su iri ɗaya, wasalin su iri ɗaya, komai nasu iri ɗaya. Wannan ya zama mai janas tam. Wani ya sanya ɗansa ya rasu, yana wa ɗan ta'aziyya, yake cewa wasammaituhu Yahaya li Yahaya wa lam yakun ila radd amri llahi fihi sabilu. Dan nan da na haife shi na sa masa suna Yahaya, wasammaituhu Yahaya saboda me? Li Yahaya, dan ya rayu. Amma wannan bai hana kaddara ta bi ta kanshi ba. Wannan Yahaya na farko sunan yaron ne, Yahaya na biyu kuma dan yaron yayi me? Don yaron ya rayu. Wannan ya zama janas me? Ya zama janas tam. Wani mawaƙi yake cewa ma mata min ƙaramin zamani fa innahu Yahaya ladai Yahaya ibn Abdullahi, inji Abu Tammam. Yahaya ladai Yahaya ibn Abdullahi. Yahaya na farko rayuwa, Yahaya na biyu sunan mutum ne Yahaya ibn Abdullahi. Lafzi guda biyu amma ma'anar su me? Daban-daban. Wani mawaƙi yana cewa Abbasu Abbasun in za ta da malwaga wal fadlu fadlu wal rabi'u rabi'u. Abbasu Abbasun, Abbas ya iya tsibewa ya murtuka fuska. In za ta da malwaga, idan daga ta kai daga. Abbas na farko sunan mutum ne, Abbas na biyu kuma me? Wanda ya murtuka fuska daga Abbas wata walla ko? Daga Abu San Gam na ya murtuka fuska. Kalmomin iri ɗaya, Abbasu Abbas, amma ma'anar su me? Daban-daban. Mun samu janas me? Tam. Shine Abbas ibn al-Fadl, wani babban malami da yayi alƙali a can farkon musulunci. Yace wal fadlu fadlu, shi kuma fadalu fadlu sarkin kyauta ne. Fadlu na farko sunan mutum ne, shine Fadlu ibn Rabi, yayi waziri wa Haruna Rashid. Fadlu mai kyauta ne, fadlu fadlu wannan suna ne, wannan ma'anar mai daban, kalmomin iri ɗaya. War rabi'u rabi'u, Rabi ibn Yunus shi ma yayi khalifa a zamanin sarki Al-Mansur. Wannan Rabi sunan mutum ne ko? Rabi kuma lokacin bazara ko? Sanda damuna ke shigowa. Wannan shine abin da ake cewa janas. Janas me? Janas tam. An gane wannan?
Na'am.
Janas naqis shine a samu ɗaya daga cikin abubuwan guda huɗu sun saba. Fa amal yatima fala taqhar, wa amma sa'ila
fala tanhar.
Kaga taqhar da tanhar duka harufan guda uku ne ko? Wasali iri ɗaya, jeri iri ɗaya, amma dan uka harufa an samu saɓani ko ba samu ba? Wannan taqa aka sa mai ruwa, wannan tanhar aka sa nono, sai a kira shi me? Janas naqis. Wani mawaƙi ya ce halla na haka nu haka allahu min ri'in lam yarfa lam yalqa ghayra mun'amin bi shiqai. Me yasa hankalinka bai hana ka ka zargi mutumin da ya tashi ɗaukar matsalarsa bai kai wata raka dan uwansa ba, sai ya je samu mai arziki ya kai masa dan ya taimake shi? Ya zaka zarge shi? Me yasa hankalinka bai hana ka aikata haka ba? Halla na haka nuhaka, nahaka hana ka, nuhaka hankalinka. Inna fi zalika laayatin li ulil nuha. Sun yi iri ɗaya, a ina ka samu matsala? A wasali ne aka samu bambanci. Wannan ya ce da ha, wannan kuma ya ce me?
Nuha.
Yace nuha. Ina fata an gane wannan. Na'am, nan sai mu ce an samu me? An samu janas naqis. Ina fata an fahimci wannan. To wai wannan shine abin da ya fake da shi ya nuna wa jama'a cewa fi kitabillahi wancan da fi kitabillahi wancan janas ne aka samu. Wa ya ce maka janas a jumla ake samun shi? Dan kauye. Wa ya faɗa maka? Fi kitabillahi jumla ne kuma jumla ba ne?
Jumla ne.
Jumla ce khabariya. Wa ya gaya maka? Sannan ya zaka jingina abu zuwa ga Allah ka ce kuma janas? Ka jingina abu zuwa ga Allah. Kitabullahi, duk inda kaga kitabullahi, littafin Allah, to bai ɗaukan wata ma'ana sai ma'anar da ke da alaka da wannan. Ko ka ce lauhul mahfuz littafin wane ne? Na Allah ne. Ko ka ce alqur'ani littafin waye? Ko ka ce at-taura littafin waye? Ko ka ce Linjila littafin waye? Ko ka ce zabura littafin waye? Ko ka ce ilimin Ubangiji, shi ma ilimin Ubangiji a ina ka gan shi? A cikin littafinsa. Duka abubuwan da suke da aka ba dama ka ce kitabullah sannan ka ɗauko wani wargin ka ce wai wannan shi ake nufi, ka haɗa jinas. Kai jahili ina ne, daga ina ka fito? Wai abin da zai baka haushi, wai mutum ne zai kafa maka hujja, abin da zai kafa maka hujja kuma sai ma ka karantar da shi abin ya gane abin, wai sannan kuma ya kafa maka hujja ta da shi. Shi kansa bai san abin ba, bai gane abin ba, yana jira sai ka karantar da shi. Sannan to aikin ya ma yawa, sai na koya maka abin ka gane menene, sannan ka amfani da shi ka kafa maka hujja, sannan sake zo na baka ansa. Kuma ina ma da a ce kalmar jinaza da Qur'ani ka samu ta, da na yadda kana na akan mabda'inka. Yanzu nan ka sauka daga ka zagi Buhari, ka zagi Muslim, ka dawo balaga wa biha.
Ka dawo? Ka ce Buhari bai taba ganin Annabi, Muslim bai taba ganin Annabi ba. Wanda ya rubuta Balaga Wadiha duka yau shekararsa nawa? Duka shekararsa nawa yau? Ina ma kai da ka kankan da kanka a gaban malamai ka gane mai Balaga Wadiha take nufi. Da Allah bari tambaye ku, dan ƙara ƙato ya ci wannan jarabawa? Ya faɗi? Me ya samu? Wani irin zero? Mai kai da kunuwa? Wasu suka ce hada fika-fikai. Alhaji Muhammad Muri daga wani foundation ne wannan? M Gur Foundation. Ina M Gur Foundation? A ɗan muke tsaye saboda mutane su ganka. A takbir. Allah ya ƙara albarka. Ya ƙara foundation ɗinku albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.